وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau 5 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1437, 12 ga watan Afrilu shekara ta 2016. Wannan kuma shine darasi na takwas a cikin kitabu siyam. قال أبو داود رحمه الله: باب كراهية صوم يوم الشك. حدثنا محمد بن عبد الله بن النمير قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن عمرو بن قيس عن أبي إسحاق عن صلة قال: كنا عند عمار في اليوم الذي يشك فيه، فأتي بشاة فتنحى بعض القوم، فقال عمار: من صام هذا اليوم فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وآله وسلم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيضا مغوشي با muna cikin littafin kitabu siyam. Imam Abu Dawud ya ce babu karahiyati sawmu yawm shaq. Ya ce babu kewan karhancin yin azumi ranar da ake kwankwanto shin wata ya saya ko bai saya ba. Wannan ina daga cikin ajisai da za a gan kama akwai ta'arudi, ajisai sun zo daban-daban akan wannan babi. Ma'anan yomu shak shine ranar da ake shakka 29 kenan, an duba wata ba tabbatar da ganinsa ba, 30 ana gan ya saya ko bai saya ba, mutum tashi da azumi. Shi ake magana nan. Yake cewa haddasana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair akhbarana Abu Khalid Ahmar an Amr ibn Qais an Abi Ishaq an Sila. Shi wannan da ake kira Sila sunansa Ibn Zafar al-Kufi, ina daga cikin mina kibar tabi'in. Aka kawo sunansa cewa Sila, sunansa Ibn Zafar al-Kufi Abu Abbas ko Abbas. Kal shi ke ruwaito mana wannan hadisin, ya ce kunna inda Ammar bin Yasir kenan, muna tare da shi manya-manyan sahabai. Ammar bin Yasir kun san tarihinsa da danginsu baki ɗaya. Cewa muna tare da shi fiye mun lazi yushakku fi, ranar da ake kwankwanto shine kwana 30, ma'ana an duba wata 29 an waye gari 30, ana gan ko an gan shi jiya ko ba a gan shi ba. Fa'uciya bishat, shaka kawo gashashen nama na ɗan akuya. Fatanaha ba'du qaum, shewansu mutane lokacin da aka kai ma wajen Ammar majalisinsa ana ci, shewansu suka ware sun zauna ba su ci ba. Fakala Ammar, shi wani babban sabin ya ce da sauran wanda ba su ci abincin ba, shi suka ce man abu Ammar ya ce, fakala Ammar, man sama hazal yau, wanda ya azumi yau, yau shak, fakada asa Aba Qasim, ya saba ma wanda ake masa alkunya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya ga mutane sun ki ci abincin, ma'ana sun tashi da azumi kenan a ranar shakku. Menene ranar shakku? Ranar da aka duba wara, aka duba wata daren 30, shi aka waye gari 30 daidai, wanda zai yi watan isaya a jiya, to amma la'alla bai saya ba, shi mutane su tashi da azumi.
Shine Ammar wanda kuka san tarihinsa da yadda gugurmayan da Ammar da dangi suka sha a Makka. Ammar ne maman nasa Abu Jahal ya doki kibiya, she duba daidai da farginta sai soke she kashe ta, saboda Abu Jahal na gan ita wace ce za ta yi iman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun da su ne Qurayshawa, ita miyarsa ta isa ta zo da kun kulle wannan yafi dama wanda suka sa wannan masallaci a nan da wannan kasdin ne a ringa shiga karatukan da kar a ji abin da muke yi. Ku rufe don Allah, wannan ya sheku. Wannan Ammar shi ke fada cewa man sama hazal yau, wanda ya azumi wannan ranan, fakada asa Aba Kasim, hakika ya saba baban Kasim, kuma wanda ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san dai ba ji ne ke yi ba. Na fata kuna gane wannan. Ku doki alkalami wannan hadisin, Imam Tirmizi ya inganta shi, Ibn Hibban ya inganta shi, Dar Kutni malamin malamai da malamin kwamfuta wajen ilal, da Imam Hakim da Imam Zahabi. La wasu bakun waɗannan hadisan da za mu karanta shi zuwa sati mai zuwa, za ku ga kama akwai saɓani. Ku riƙe cewa hadisi ya tabbata wajen babban sahabin Ammar ibn Yasir cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya azumi ranar shakku to faqad asa Aba Qasim, hakika ya saba baban Kasim, shine shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam. Kuma takaka mutum zai saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izma lafiya duniya da lahira. Wannan irin wannan hadisi ya zo wajen Abu Huraira ce wanda man sama haza yawmu shak faqad asa Aba Qasim. Wannan hadisin shi ma Abu Huraira yayi bayanin sa. To za mu ga koro hadisan daga baya na fada ta'arudin a zahirin da ya zo a fito da natija kansa. Wayansu sun dafa wannan hadisin amma ba su da dalili. Hadisi Tirmidhi ya hassana shi, Ibn Hibban ya inganta shi, Daraqutni ya inganta shi, Imam Hakim ya inganta shi, Imam Zahabi ya inganta hadisin. Na fata kuna gane wannan. Bismillah.
باب في من يصل شعبان برمضان. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تقدموا صوم رمضان بيوم ولا يومين إلا أن يكون صوما يصومه رجل فليصم ذلك الصوم.
Ya ce babu fi man yasilu sha'ban bi Ramadan, babu kenan wanda azuminsa ina yin azumin al'adansa, ma'ana ina yin azumi a cikin watan Sha'ban, kamar ranar Alhamis da ranar Litinin, shi ya zo daidai da ƙarshen watan Sha'ban. Na fata kuna gane wannan. Ko kuwa dama azumin Sha'ban wanda aka ce mafi yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi da yawa a cikin watan Sha'ban, shi ya doki wannan suna ina azumi. To shine yake cewa babu fi man yasil Sha'ban bi Ramadan, wanda yana cikin ina azumi wanda ya saba yin sa, ba wai na azumin ba ne domin iktiyatan, domin rigakafi kar wata Ramadan ya saya jiya bai sani ba, ba da wannan ake mangana ba. Dama ya saba azumi Alhamis Litinin, shi ya dace da gan wannan yomu shak, ko kuwa ina azumi watan Shaban ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina yi, shi kuma ya dace da wannan ƙarshen watan Shaban. Shin ike mangana cewa babu fi man yasil Sha'ban bi Ramadan, wanda azumin Sha'baninsa bai huta ba ina gamawa she doki azumin watan Sha'ban ya waya azumin Ramadan, menene hukunci wanda ya yi wannan? Na bata kuna gane wannan. Shi ya ce haddasana Muslim bin Ibrahim akhbarana Hisham an Yahya ibn Abi Kasir an Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal la tuqaddimu sawm Ramadan bi yawm. Ya ce kar ɗaya daga cikin ku yi azumi kafin a waye garin Ramadan, yawm shakku kenan, wala yawmaini, Ko kuwa ka yi yau, gobe ka yi, jibi a tashi da azumin Ramadan. Ma'ana mutum watan Shaban yana da 28 ko 27, she mutum ya tashi da 27 ina azumi, ko 28 ina azumi, 29 ina azumi, shangen wata 30 ya ɗauki Ramadan. Shine ce la tuqaddimu sawma Ramadan bi yawm, kar ku yi azumi kafin a waye gari za a yi Ramadan a wasala shi a ci gaba da shi, wala yawmain, ko kuwa a yi kwanaki biyu a hade, illa an yakuna, she kasance mutum ya kasance saumu ya sumuhu, mutum ne yana wannan azumi, mana an kai azumi 29 kuma ina azumi Alhamis da Litinin, she ya dace da azumin Litinin she ya yi a waye gari kuma an ce an gan an daren kuma an ce an gan wata, a waye gari za a tashi Ramadan. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya toge shi ya ce ila an yakuna sawmu yasumuhu rajulun falyasumu zalika al-yawm, ma'ana yawmu shakku ko yawmu kafin a waye gari za a shiga ranar shakku, to ba laifi mutum da ya saba yin azumi abin da ake kira ranar shakku, ba laifi ya dace da azumin da ya saba yi shine Alhamis da Litinin, ba komai. Kuna ganin wannan karatun? Karatun an hana mu yin azumi Shaban a haɗe da watan Ramadan. Wannan hadisin Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi. Wannan hadisin Buhari ya ruwaito yadda Abu Dauda ya ruwaito shi sanadan wa macinan, haka Abu Buhari mai ruwaito yadda kuka gan sanadi na nan a cikin Abu Dauda, haka Buhari mai ruwaito shi. Hadisin rana ne cewa shugaban talikai na mana gargaɗi sallallahu alaihi wasallam, kar mu ɗauko a cikin azumin Shaban mu zo mu hada shi da Ramadan. An hana mu saba baban Kasim ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan muke fada maku da wayansu yanwa wanda suke da'awa cewa a sa ma al'umma su ringa yin abin da zai saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su tsaya a kai, suna gan kama addini ne, amma su ba sa yi. Ya zana yaudari mata da tsofaffi cewa ko na azumin tsofaffi, malaman da suke saya kai da fata a yi wannan azumin, ko irin azumin Alhamis ma ba sa yi, ko irin azumin sittin Shawwal ba sa yi, amma shi shiga rajiyo su ficinen al'umma, su karin bid'a a gunsu, suna gan kamar wani ibada ne. Kuma duk yadda mutum ya kai, kar kuskure saba ma manzan Allah sallallahu. Kana saba ma manzan Allah, wallahi Allah kake sabawa. Shi sa ka'ida Allah ya kawo, kul in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna riyawa, kuna jinkawo cewa kuna son Allah, to ku dakata ku ji. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi ni. Wannan kawai yuhibbukum Allah, shi zan Allah zai so ku. In wa ana damuwa muna fada abubuwan da ya zo wajen baki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wayansu kuma su tashi kai da fata. Azumi ya fara daga watan Rajab, yanzu wata ta fara kenan. Tsofaffi wanda Allah ya doke masu azumin a cikin Ramadan ma an ce ba komai. To amma yanzu a ji rajiyo wanda ya azumi cikin Rajab ina da lada annabawa 60. A jama'a, ina gan ko mahaukaci ne ya sha burkutu ba zai faɗa wannan magana ba. Me kake nufi ne? A faɗe shi in ba an samu a cikin jama'a kunzumin jahilai ba, ko mai unguwan kirki unguwanku, unguwa mai unguwan kirki unguwanku, kana da ladansa? Ka zo ka ce kana da ladan annabawa 60. Wani irin mangana ne wannan? Annabawa fa ka sa manzo Allah ciki kenan sallallahu alaihi wasallam. Ko bacci manzo Allah za a hada shi da kiyam lailinka? Bacci manzo Allah yake yi, a hada da kiyam lailin da azuminka? Ba zai yi ba jama'a. Me mutane suke tsammani ne? Ka ce kana lada annabawa 60, kana ladan shuhada shahidi guda 60, don wani mutum ya azumi a cikin watan Rajab. Wannan kuma shi ka san ana kare kuma ana jin haushi. In kana magana ce wai ba wahabi ko izala, ku doki wahabiyancin da izala da tarika Tijani da kadiran ku yadda shi a cikin rijiya, ku zo littafi Allah da sunan manzo Allah. Duk waɗannan sunaye ne, Ba wanda zai tashi kabura tambayi shi na sunna, ina kadiriya, ina Tijaniya, ina izala. Ba wanda za masa wannan tambaya a cikin kaburi. Man rabuka, ma dinuka, ma kiblatuka. Wannan asma'i ne, ku ajiye shi, ku zo hakikan. Ya kuke jin haushi ana fada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kaza? Ku yaudari tsofaffi da tsoho su yi azumi watan Rajab, watan Sha'ban, su yi da Ramadan. Amma mutum ne yake azumi ranar shakkuma an ce fakad asa Aba Kasim sallallahu alaihi wasallam. Abba yanwa, menene na damuwan? Mutum yana jin haushi ana fada suna, kuma nafsu wannan lokaci ce yana son manzon Allah. Ni na mamaki ƙwace irin ƙauna manzon Allah kuke sallah kuke biyawa. Abin da shugaban talikai baya so shi kuke ba da umarni. Ku yaudari mata mutane, ku yaudari tsofaffi mutane, ku ce suna da azumi, in su yi azumi farkon sayawa Rajab ina da ladan annabawa 60. Annabawa mutlaka ne fa, wai shugaban annabawa manzo Allah kenan yana ciki kenan. Aba jama'a, wani irin tunani ne wannan? Wannan mangana in ka sarraha ma mutum yana da lada annabawa 60, ai kare na jini namu. Aba jama'a, ba mutum baya jin kunyi faɗa wannan kalman. Annabawa fa, annabi ƙwaya ɗaya a hada da wani al'ummarsa, barantana annabawa, shugaban talikai na ciki kenan. Domin al'ummarsa ne kake faɗa wannan kalman. Kana da lada annabawa 60 don kayi raka biyu a watan Rajab. Aba jama'a, waɗannan littattafan da kuke karantawa littattafai ne wanda mafi yawanci na 'yan kasuwa ne. Duratu Nasihina, da kaikul ahbaru, tankiyo kaula hasisi, tabiyo gafiluna, duk waɗannan littattafan za a gan su akwai mukuzatu wa mutaradihatu wa natiha. Malaman hadisi ba su inganta mafi yawa abin da yake ciki ba. Hadisai ilimi ne, ilimi ake yi. Kuma Imam na Maliku wanda tuciya muna son sa, billahi lazim ku ga yadda yake tace mangar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sa ake ji sa har yanzu Imam na Maliku. Saboda mangar manzo Allah shi da aka dake shi baya iya yin sallah ma yi kabalu, saboda ya fara gaskiya akan ƙauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me muke soki akan sha'anin manzo Allah? Muna mangana kuma kalle mu a ce wai wai wahabiyanci ne, izalanci ne, waye waye cici ne. Ku aje kuma ku aje naku, mu zo akan fa in tanaza'tum fi shay farduhu ila Allah wa rasuli. Wata sowa tana da gida na da ta tashi da azumi, sallama bata iya ba lokacin, amma an ce ta yi azumi kwana 90 a jere. Kuma wanda suke fada wannan, malaman suke fada wannan, ko da azumin ayamu bid na ba sa yi. Wani irin riyawa ne wannan? Wani irin magana ne wannan? Lokaci yayi ku daina ma al'umma karya, ku daina ma al'umma karya, ku ringa fada addini yadda yake. Kuma son manzo Allah ba wai wani tar da hankalin jama'a da kururuwa ba ne, imani ne. In ka so ka so manzo Allah, in ba ka so shi ka so manzo Allah, in ba ka so manzo Allah dan wuta ne. Ka sai baya buƙata wani abin nan. Saboda haka ba za ka yi wani kunzumi ka ringa wani cikan baki wai kai kana son manzo Allah kuma kana saba masa. Jahilai za su sha wahala. Kaga azumi tsofaffi yanzu an fara ana ta yi a doki a jisan da'ifai, kuma in ka fita gaskiya sha makala maka sa ma bakin banci, saboda a cikin garin an ce da kai dan izala ne, to kai da fir'auna bambanci babu. Saboda jahilai an tara kunzumin jahilai, sha ce wannan eh dan izala ne, an gama maka cikin gari aka ce dan izala, to an gama da kai, kai baka da wani amfani. Sha ana kallon ka, ana kallon ka, eh dan izala ne, wai a ringa dan izala ne, abba dan girman Allah, wai wani sabo, wai me wannan izala? Ba haka ake yi ba jama'a, ba haka ake yi ba, ba haka ake yi. Kai ba a nuna maka cewa kai kana sufi, kai masufi ne, ba za a nuna ba a ringa gudu. Me yasa kana gan daidai na ajinin na wani izala ne ko wani wahabiyanci ne? Ashe duk kun sani, mun sani da tijaniyan da kadiriya da dan izalan, kowaye dan izala yake bi da kadiriya. Shehu Abdulkadir she da an samu kirni huɗu tuku bawa Allah da shi bayan Allah, shi Allah ya san yadda shi tsakaninsa da ubangijinsa ne. Da Tijani shi ma shi ya san yadda Allah zai yi Shehu Tijani. Waɗannan duk bayan Allah ne, Allah ne ya san tsakaninsa da su. Ko ya san kariya suke yi, ba wani daga izala da Muhammad bin Abdulwahab, wanda kuma talibin ilimi ba zai ɗauki wani Muhammad bin Abdulwahab ya ce shi na nabisa ko ibi mangana shi, shi karatunsa ya dace da ilimi zai ɗauka. Wannan shi na akida da Muhammad bin Abdulwahab da dan Taimiyatu da ake mangana.
Karatun sa ya dace da addini a ɗauka, in bai dace ba a jiye. Haka ne Shehu Abdulkadir in ya yi ilimi mangana ya dace da shari'a a jiye. Haka ne Bakadire nassin ya zo akan sunna a dace, in bai dace a wurga shi a rami. Wannan shi na addinin. Ka yadda haka yake, in baka yadda ba shiga cikin kaburi a tambayi kamar rabuka ka ce shehin wane, ka ga yadda malaku za su koya maka hankali. Wannan shi na jini ta yaudar mutane, ta yaudar mutane. To kuna gani ya ce la tukaddimu sawma ramadana bi yawmin wala yawmayn ila an yakuna sawma yasumuhu rajulun falyasumu zalika sawm. Ku riƙe wannan karatun, ku duba wanda muka yi farko da na biyu, yanzu za mu zo mu yi hada su karatun. Kun gan can ga abin da aka ce kar wani kuskura yi azumi shi dai kasance na azumin tatawu'in, azumin tatawu'in ike yi. Azumin tatawu'i shi na abin da ke da alaka da abin na ayam a ranaku na Litinin, ko azumin da ya tabbata waje Abu Huraira ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi azumi uku a cikin watan, kowane wata shi ya dace da wannan azumin. Wannan watan ya zo mutlakan, wata na kuma ya zo ayamu bid, wata na kuma ya zo a yanda Alhamis da Litinin. To waɗannan kar mu saba manzan Allah sallallahu duk inda fahimtar mu ya kai mu kiyaye sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In muna fada namu hadisi da ya tabbata Buhari, ya tabbata Muslim, ya tabbata a cikin Sunan, ya tabbata a cikin Masanid, ya tabbata a Giza, ya tabbata a cikin Muwatta, ya tabbata daga cikin Shuyukhat. Ku kawo naku shi dai a kawo naku wanda ya inganta, sanadi ya inganta. Tun babu shi ko yankura ajini ba jin haushin juna ba ne, tabbatar da ajini ne. Kuma duk tuciyar da muke yi da ku duka ƙauna annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shine gatanmu ranar tashin kiyama. Duk inda ka kada ibada in baka ƙauna manzo Allah dan wuta ne. To kaunansa shine bin sa da kaunansa fiye da iyayenka da kanka, wannan shine addinin mu. Allah ya sa mu dace. Na'am.
قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن توبة العنبري عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أم سلمة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه لم يكن يصوم من السنة شهرا تاما إلا شعبان يصله برمضان.
To kuna jin karatun kuma ko ku ringa riƙe karatun. Ya ce hadasana Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad kenan. Ka san Abu Dauda malamin da ya sha ilimi a gunsa ya koshi shine Imam Ahmad, kamar yadda Tirmizi kuma ya sha wajen Imam Bukhari. Duk ɗalibin da bashi da malami ya yaudari kansa. Ina ji wasu ɗalibai an masa kabbara ɗaya biyu ya dan har da arba'una hadisi da wani karatu ya dan yanke ligansa a nan ya yi an masa kabbara ce bashi da malami. A shi karatunsa bashi da malami. Akwai yaran da aka masa kabbara ɗaya biyu a masallaci ya gan an masa Allah akbaru, to shi kenan she kalle ne kalle ce bashi da malami. To sannu malaikan Jibril ne so ko maka ko za ka yi bayani. Ai mutum ya ce bashi da malami ya mai da kansa babban maukaci ne kuma mabarnaci na ban kasa. Mutum da ya ce bashi da malami shi da yan Boko Haram shakikai ne. Barna zai a ban kasa ba abin da ya yi sani, domin wanda sha'aninsa ya fi nauyin kasa da sama shine annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina da wanda aka tura shi ice yi karatu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk matsayin da Allah ya bashi al-Isra, akwai wurin da aka ce Jibril idakata, akwai wurin da aka ce Jibril idakata. Amma Allah yake ce shugaban talikai la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Haka Allah ya so, sunan Allah ne a gani mala'ikar Jibril izo biya ma manzon Allah, kuma wata Ramadan su yi takara don ya zama sunan akan al'ummansa. Ya za a yi mutum ya zo don ina so ya girman kai, ina so ya nuna ya iya, ya ce bashi da malami. Har wani na tuciya bashi da malami don ya dan karanta wani su karatu ya ce bashi da baka da malami, ka mutu ka lalace, baka da wani albarka ke na rayuwanka. Don baka san malamin da ka masa ya koya maka Tarbiyya da ilimi ba. Duk manyan malamin su Imam na Malika alfahari suke yi, rubutu suke na ji karatu kalma ɗaya a wajen wane, Allah ya ji kansa, malami na ne. Amma mu yanzu talibi goge suna malamansa yake yi ma, baya so ya yi karatu. An ce ya yi karatu, ai dan Allah ni zama ma na yi ban fahimci abin da ya ce ba. Ba wani abu ne, son girma da son masai da rashin hankali. Baka da malami mangana ce, baka da malami mangana ce. Malaminka koma waye, malaminka ne. In ka Allah ya baka kamar yaye ne. Wani shi ka ga ya fito daga kawai, in ya zo birni ya samu dukiya, in babansa ya zo cikin birni ya abokan zai ce mutanenmu ne daga kawai, baya so ya nuna babansa, saboda babansa ba kawai ne, ya face majina ya ci goro, shi kuma dan birni ne. Baya so ya ce family ne suka zo, baya so ya nuna babansa. Allah ya sa babanka kuturu ne, makaho, ɗoyi ke yi. Ya zo ka masa wanka, ka sa ma liga, ka ce jama'a ga babana. Wannan shine izza, ka nuna masa kudura Allah, babanka haka yake da kazantan Allah ya fito da kai kayi mai kuɗi, ka nuna kudura Allah. Amma wayansu yanzu daga cikin yanwa, in yayi kuɗi ya samu dan mota na mai numfashi, to in babansa ya zo yana zaune, shere na babansa, she samu kofan gida wajen da yara suke ƙwace, aje babansa da filo. A waye gari shi gaisuwan na munafinci, ya je durkusa ya gaida baba, amma shi da iyalansa suna cikin bene, ya aje babansa wajen ƙofa, wajen da almajirai suke kwana. She waye gari kuma ce baba an tashi an kwana lafiya. Ka gan kire kake yi fa, kire kake yi. Jama'a shanin Allah a ƙyale wannan. Yake cewa Imam Ahmad ina daga cikin Abu Dawud alfarin hadisin da yake alfarin shi, wannan hadisin ya ruwaito a waje malaminsa, ce haddasana Ahmad bin Hanbal, malaminsa kenan yake ruwaito a gare shi. Karatu hadisi wani ji zai yi ƙwaya ɗaya, sanadi ƙwaya ɗaya, ina alfahar da wannan malamin ya ji karatunsa. Su Imam Malik malaman sun fi 200. Amma talibi yanzu shi ko karatu kitab tauhid na Muhammad bin Abdul ko wani littafi ya karanta ko ya ji kaset ya yi waza an masa kabara ce ni malami ne, ko musamman ina da karatun zamani, shi zuba da kowa shi malami ne, ya yi karatu malami ne. E jama'a, kun san karatun zamanin nan kare yaudare mu. Karatun za a doki kamar surata Ali Imrana, kai magister da doctora kan surata Ali Imrana, sauran surorin fa wannan zamani ne zo wannan. Amma karatu addini zamani ne, bature zai zo ya ce yana son ka yi ginin, ginin na kai ne kawai ka yi ilimin rodi ka kura ciki, ko ilimin asibiti ka saya kan ido ka kura ciki. Amma addinin mu ana so ka kura cikin Qur'ani da hadisi da sunna manzon Allah. Ka zo an baka suratul Araf, ka yi rabinsa magister, ka yi rabinsa doctora, ka gama. Shi ka na da nadin tsiya, kai kare malam, baka san alari ba, baka san ziya ba, baka san ajin ba, baka da mustala, baka san komai, kuma kana tsiya. Ya sa zama lafiya. Shi sa manyan malaman mu a sojiya lokacin muna kulliya ta hadis, shi Bin Baz, manyan malaman mu ba wani jami'a suka shiga ba. Akwai hadisin da ake kira, akwai littafin da ake kira Takrib, suna yi tarajim na maza, kamar yadda ya ce an rajul, a kasa gane ko abu. Manyan malamanmu da katira da masu idon da shugabannin da talibai masu ƙoƙarin, abu ya gagara cikin Abu Dauda ko sunan targen mutum, she malaman mu su bugo ya su tambayi Bin Baz. Shi ba wani doktora na gare shi ba, kuma baya gani. Ga malamanmu da katira da profesoci da suke suna hanya, kuma ga talibai masu bincike, sha tambayi wanda bawa Allah, she ce ku saura zuwa gobe, she faɗa wane ne wane ne an wane. Muna jami'a kenan da malamanmu da kulliyan baki ɗaya, sha nemi malaman karatu suka yi, ba wasa suke yi ba. In za ka yi karatu ka yi karatu, amma karanta takarda ya yaudare ka ko dan ka yi karatu a jama'a, ba sha Allah karatu yana ci gaba, amma mutum ce buga ƙirji ya ce ba shi da malami, kure ne. So nawa mutum ga alfara wajen karatu zai ce ba shi da malami, ba baka da malami ka faɗe shi kuma to sannu ba suna kake ba. Yake cewa akhbarana Muhammad bin Jafar akhbarana Shu'ba an Tauba al-Anbari an Muhammad bin Ibrahim an Abi Salama an Ummi Salama Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu lam yakun yasumu min as-sanati shahran. Manzo Allah baya azumi sallallahu alaihi wasallam wata ɗaya a jere baya yi. To kusa rage ba ciki. Manzo Allah bai taba azumi wata ɗaya a jere ta cikakke ila Sha'ban yasiluhu bi Ramadan. Shi na azumin wata Sha'ban ya hada da Ramadan. Kun ji can ce la tuqaddimu sawma Ramadan bi yawm, kuma ga wannan ya ce annahu lam yakun yasum min sanati shahran taman ila Sha'ban yasiluhu bi Ramadan. Ma'anan ya doko daga Ramadan ya Sha'ban shi dire ya wuce akan watan abin nan. Ga Imam Tirmizi kuma ya ce hadisin Hassan ne. Imam Ahmad kuma ya ruwaito a cikin Musnad da Imam Ahmad, macinin da sanadin ya dace na Abu Dauda, macinin wa sanadin haka ya zo wajen Imam Ahmad wannan hadisi. Ina fata an gane. To me yake nufi haka? Shi sa Imam Tabari ke cewa manya malamai akwai hadisin da ya tabbata kuma Buhari da Muslim na Imam na ruwaito wanda na Aisha take cewa mafi yawan manzala yakan yi azumin Sha'ban duka. Ya ce Larabawa suna da bayani cewa mutum ya yi abu mafi yawa ana kina ya ce ya yi shi duka, amma ba dalilin da ya ce manzala ya yi azumin Sha'ban baki ɗaya babu, saboda julle ake magana. Saboda ka in ka duba jisan da suka wuce, manzala sallallahu ikan yawan yin azumi a cikin watan Sha'ban, amma bai taba doko hadisi daga Sha'ban ya wuce. Ai kaga hadisan da suka cikin Buhari da Muslim ba su fara ba. Wannan hadisin da jikar ya sha shi ya kawo hadisin wanda Imam Tirmidhi ya hassana shi, ko da ke ba ma soki hadisi zai dalili, amma duk da haka malamai sun ce wannan hadisin Tirmidhi ko hadisin Ummu Salama akwai irin sa wajen hadisin na Aishatu, amma na nufi ina yawan yin azumin Sha'ban, amma ba haɗe yake hada su ba baki ɗaya. Ina fata kuna gane wannan. Ku riƙe waɗannan karatun kafin mu zo mu hada su baki ɗaya. Ma'ana mun ji cewa la tuqaddimu sama Ramadan bi yawm wala yawm wala yawmayn. To a nan kuma ya ce annahu lam yakun yasuma min as-sanati shahran taman, ma'ana tama bi ta'kid ne kenan, illa Sha'ban yasilu bi Ramadan. Ma'ana ya ɗauko azumi daga Sha'ban she wuce. To wannan kuma ba haka yake ba a yanda karatun ya zo. Shi sa Imam Tirmidhi ke cewa da an tambaye Ibn Mubarak akan wannan karatun, kal jaiz fi kalam arabi, ya ce maganan Larabawa idza sama aksar shahar an yakul sama shahar kullum, inda an yi wani azumi mafi yawa cikin wata za a iya cewa ya sha shi duka. Wannan kalam matasa, malamai matasa ke ma Ibn Mubarak, yanda ana yawan wallafa littafi akan rayuwansa. Ibn Mubarak mutum ne da Allah ya bashi rayuwa mai albarka, kuma yana daga cikin magabata wanda ake nuna banana, aka nuna annu cewa sun yi wani abu a cikin wannan addini. Wannan hadisin Hassan ne, kuma Imam Ahmad ya rawaito shi a sanadin matan, Tirmidhi ya ce hadisin Hassan. Na'am.
باب في كراهية ذلك.
To ya ce babu fi man yasil Shaban bi Ramadan, kuma babu fi karahiyat zalik, karahanci yin azumi a hade.
قال
Wannan duk ɗaliban ilimi suke gaya maku don ku hada wannan karatun don ku fahimci ilimin. Mutum zamana ya san me ake cewa. Allah ya samu dace. Na'am.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد قال قدم عباد بن كثير المدينة فمال إلى مجلس العلاء فأخذ بيده فأقامه ثم قال: اللهم إن هذا يحدث عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا انتصف شعبان فلا تصوموا. فقال العلاء: اللهم إن أبي حدثني عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بذلك. قال أبو داود: رواه الثوري وشبل بن العلاء وأبو أميس وزهير بن محمد عن العلاء. قال أبو داود: وكان عبد الرحمن لا يحدث به. قلت لأحمد: لما؟
قال: لأنه كان عنده أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يصل شعبان برمضان، وقال عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خلافه. قال أبو داود: وليس هذا عندي خلافه، ولم يجئ به غير العلاء عن أبيه.
Da kyau. Ya ce babu fi karahiyyati zalika. Can ya ce babu fi man yasil Shaban bi Ramadan. Ai amma can hadisin akwai nahayi, akwai kuma ruksan. La tuqaddimu sawma Ramadan bi yawm wala yawmain. Shi istisna'in da yayi illa an yakuna sawmun yasumuhu rajul falyasum zalika sawm. Na fata an gane. To amma illan da yayi shi sai ya sa shi man yasilu Sha'ban bi Ramadan. Na fata an gane. To yanzu kuma ya ce fi karahiyati zalika. Hadisin da ya gabata a cikin sun Imam Ahmad ya tafi cewa babu laifi mutum ina da azumin da yake yi da shi ya hada da Ramadan yi, ma'anan 28 wata ya kama ya in an yana da wani azumi kamar yadda yake Litinin ko 29, babu laifi yi. To wannan karatun mu bi macin kafin mu zo mu faɗa ra'ayin malamai akan wannan hadisi. Ya ce حدثنا قتيبة بن سعيد أخبرنا عبد العزيز بن محمد قال قدم عباد بن كثير المدينة. عباد بن كثير يازو زيارة مدينة، فمال إلى مجلس علاء، شيجي علاء كوكارسا علاء ابن عبد الرحمن، علاء ابن عبد الرحمن شيجي غونسا، fa akhadha bi yadihi, bayan gama ƙarshe kama nunsa, fa akamahu, she ya tashe shi ina tsaye. Summa kala, she ce Abad kenan, alama ya Ubangiji, ina hadha yuhadis, wannan Ala ina zantar da hadisi an abi, babansa Abdurrahman ibn Mahdi, ina zance akan babansa an Abi Huraira, baban kuma ya rawaito daga Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce manzo Allah ya ce kal idan tasafa Sha'ban, in dai har watan Sha'ban ya kai rabi, fala tasumu, to kar ku yi azumi. Fakara Ala, shi Ala ya ce Allahumma ya Ubangiji, sunan ka na tawassul da shi kuma na rantse, inna abi, babana, haddasani, ya zantar mu, kuma shi mai ji waje Abi Huraira. Na ba gane bizalik don wanda ga karatu manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tasafa Sha'ban, idan wata Ramadana ya Sha'ban ya kai rabi, to a ajiye azumi. Wanda baya azumi na al'ada, ma'ana baya azumi Alhamis da Litinin, baya azumi wanda dama ina yi, to indi kawai bayan azumi wata Sha'ban ya zo, Sha'ban ne ido ko wani azumi ne yi haka, to an hana shi a wannan azumi. Eh, wannan sanadin shekara Abu Dawud rawahu Sauri, Imam Sauri ya rawaito wannan, wa Shibl ibn Ala wa Abu Umais wa Zuhair ibn Muhammad an Ala, duk waɗannan sun rawaito wajen Ala. Kala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce shi Ala ya rawaito wajen babansa shine Abdurrahman, amma Abdurrahman babansa tun da ya zance da wannan magaran la yuhaddis bihi, baya zantar a ƙarshen rayuwarsa, baya faɗa wannan hadisin. Shine Abu Dawud yake cewa qultu li Ahmad, shi na tambayi malami na, lima me yasa shi Abdurrahman da ya ruwaito a wajen Abu Huraira ya yi shiru baya zantar da wannan hadisin? Don Imam Ahmad shi na gan wannan hadisin munkari ne, yadda za mu zo kansa. Lima qala li annahu kana indahu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yasiru Sha'ban bi Ramadan. Ya ce ina da hadisin da muka karanta a can, hadisin Ummi Salama, cewa manzo Allah kan yi azumi ya hadar da Ramadan. To dan aka ya ruwaito hadisi Abu Huraira mai shiru akai. Kala Abu Dawud, shi Abu Dawud yana cewa ni na gan ba dalilin da ya sa shi ike yin haka ba ne.
Walaysa hadha inji khilafu. Abu ya bannan Abu Dawud yana fada wujat nazarinsa da ya ji na malaminsa, ya ce walam yaji bihi gaira Ala an abihi. Ni abin da nake mangana, ana mangana cewa tafarra bihi Ala an abihi, domin manyan malaman da suka ruwaito Abu Huraira ba su fada wannan manganan ba. Shi Ala ba ya ruwaito babansa, almajiran Abu Huraira ba wanda ya koro wannan hadisin she babansa. Shi sa Abu Dawud yake gani da ni na gani sabanin abin da ya sa Abdurrahman ya yi shiru, saboda shi kada ya tafaru da akan wannan magana, shi sai ya shiru ƙarshe, amma ba yanda malami ne yake samani ba. Kuna gane karatun? To ku doki alkalami. Shi Abu Dauda yana cewa Imam Ahmad ya ce hadisi munkari ne, ya ce hadisi munkari ne saboda wani hadisin ya saba hadisan da suka inganta a can. Na ba ta gane, ya saba hadisan da suka inganta a can, ya ce hadisi munkari ne yanda ya ce. To Shehu Albani ya ce walaysa haza fi nuskhatna min sunan Abi Dawud. Ya ce kalma ce Imam Ahmad ya ce haza hadisi munkarin nan baya cikin nuska Abu Dauda namu. Shi san ka duba na littafi Abu Dauda wanda ya Shehu Albani ya yi tahkikinsa bai koro shi ba. She ce kala wa kana Abdurrahman la yuhaddis bihi. Shi Albani ya sa ta'ajjub cewa a cewa a Abdurrahman baya zantar da wannan, ce al'amarin ba haka ke ba. Albani ya ce abin da yake akwai walaysa hadha fi nuskhatin min Abu Dawud. Shi ce farko dai ya ce wala yakfi inji fi tadhif al-hadis. Ya ce ba zan tsaya in da'afa hadisin da kawai na gan girman Imam Ahmad ya ce munkarin. Albani ya ce ni ba zan tsaya ba in ce kawai hadisin da'ifi ne. Ya ce dalili kuwa lana Imam Ahmad nafsahu, ya ce ilmi na da yarwa, Imam Ahmad da kansa kara fi Ala ibn Abdurrahman, Abdurrahman dansa da ya ruwaito wajen babansa shi Imam Ahmad, wanda shi ake shakka cewa Ala la'alla bai ji wajen babansa ba, ko babansa Abdurrahman an yarda da shi tabi'i ne a mai tafarrudi. Shi Albani ya ce to abini sannu, domin shi Imam Ahmad ya ce Al'ala ibn Abdurrahman sikka, ya ce sikka ne, lam asma ahadan zakara bisu, ya ce ban taba jin wani ambace shi da wani mummuna ba. Tun dai haka ne shi sikka ne, sikka kuma ya tafaru da hadisi kuma ba wani munkar ne a ciki ba, don me za a da'afa wannan hadisin? In ji abin nan. Sheshewa Albani ce kada wasaka wa jama'atu akharun, ya ce banda mangana Imam Ahmad, shi Ala ibn Abdurrahman ibn Mahdi ya ce manya malamai sun iktagi akan hadisinsa. Wa kara Tirmizi da Imam Tirmizi ya ruwaito hadisinsa, ƙarshe ce hasan sahihi, hadisin hasan ne sahihi, la na'rifu illa min haza waji. Ya ce ban san wata hanya ba shi, amma dan garibi ne, in dai Ala da babansa sai ta fardu wannan hadisin, bai nuna cewa hadisin da'ifi ne, don wanda ya tafaru da shi sika ne. Na ba da kuna gane wannan karatun. Sheci wa mana Albani ya ce to mana wannan hadisin da kuke gani kamar ya ci karo da wancan karatu, bai ci karo ba. Ya ce wa mana inda ba'du ahlul ilm an yakuna rajul muftiran, mutum tashi a cikin watan Shaban yana ci ina sha, amma lokacin da watan Shaban ya kai rabi shi ya soma azumi. Ya ce wannan shine nahayin da manzo Allah ya hana. Dan aka sallallahu alaihi wasallam ba za a tube wannan hadisin ba a ce Ala ya yi tafarruda a wajen Abu Huraira, bayan ku malaman da Imam Ahmad da sauransu kun ce Ala ruwayansa a wajen babansa, babansa kuma sika ne, ko da ya tafarruda a cikin almajiran Abu Huraira, yadda Imam Tirmidhi ya ce wannan shi ya kaɗaita da ruwaya, ce ma dama sika ne bai saba ma kowa ba, mu tabbatar da wannan hadisin. Shi Albani ya ce abin da ni na fahimta abin da malamai suka ce shine mutum yana kwance a watan Shaban bai yi azumi ba, she da ya kai rabi she doko azumi. Ya ce wannan ana shakkansa don ina yi wannan azumi ne domin izo i haɗa da yomu shakka, yomu shakku. In ya yi wannan Ina so ne samu iktiyatin azumi, shi aka hana. Me na ce?
Kace malam Imamu
Daga muryanka, ba al'aura ba ne.
Imamu Al-Albani rahimahullahu ya ce maganan Imamu Ahmad rahimahullah ba zai dogara da ita akan ya raunana wannan hadisi ba, saboda shi kansa Imamu Ahmad dan Hanbal ya ce Al'ala ibn Abdurrahman thiqa ne, bai ji wani yana ambatan shi da mummunan abu ba, kuma mahaifinsa shi ma thiqa ne. Sannan yake cewa wannan hadisin bai ci karo da wancan hadisin ba, saboda shi wannan hadisin yana hani ne ga mutumin da baya azumi a cikin Sha'aban sai da ya shiga tsakiya ya raba sannan ikama azumi, domin tsoron kada ya hada shi da yawan shak, shi sa aka hana.
To ashe munkarin da aka ce inda Imam Ahmad bai da'afa shi ala ba, shi yana gan wannan hadisin an ci karo da yanda ya zama wasu mazajen da sun fi Abdurrahman ne, ta ya ce kai kanka wannan munkar hadisin bai kai wanda za a yi munkar ba. Shi hadisi yana da fuskan da za a iya hadawa a hada. Me hadawan? Abinda ake nufi, mutum da yake kwance shi watan Ramadan, watan Shaban ya kai rabi, shi tashi a tsaye fara azumi gadan-gadan, ya yi kamar wanda dama yana jira ne yi azumi a cikin yomu shakku. Na fata an gane. Shi ku doki azumi, ku doki alkalami, su waye suka inganta wannan hadisin? Tirmidhi ya inganta wannan hadisin, ya ce hadisi hasan sahihi. Ibn Hibban ya inganta shi. Ibn Hazmi ya yi ihtijaji akan wannan hadisi, ya kafa hujja a cikin iliminsa, ya kafa hujja akan wannan hadisin cewa wannan hadisi na nan. Shi san ka shiga cikin mahalla za ga yana kafa hujja wannan hadisi, yana fito da dalilai da yawa. Ibn Qayyim kuma ya ƙarfafa wannan hadisin, ya ce to wannan hadisin wanda suka dafa hadisin bai wuce Imam Ahmad ba, ya ce munkari, shi kuma bai fada hujjansa ba. Saboda haka wannan hadisin malamai na suka inganta shi, ga Tirmizi, ga kuma Ibn Hibana, ga kuma Ibn Azim, kuma ga Ibn Qayyim. Allah ya samu dace. Ma'ana wannan hadisin hada shi da wanda suke a can ba su ci karo ba, wanda baya azumi shi azumi ya kai Sha'bani idan ka su ake inkara akan wannan azumin. Allah ya samu dace. Na'am.
باب شهادة رجلين على رؤية هلال شوال. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم أبو يحيى البزاز قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد عن أبي مالك الأشجعي قال حدثنا حسين بن الحارث الجدلي من جديلة كيس أن أمير مكة خطب ثم قال: عهد إلينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن ننسك للرؤية، فإن لم نره وشهد شاهد عدل نسكنا بشهادتهما. فسألت الحسين بن الحارث: من أمير مكة؟ قال: لا أدري. ثم لقيني بعد فقال: هو الحارث بن حاطب أخو محمد بن حاطب. ثم قال الأمير: إن فيكم من هو أعلم بالله ورسوله مني، وشهد هذا من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وأومأ بيده إلى رجل. فقال الحسين: فقلت لشيخي إلى جنبي: من هذا الذي أومأ إليه الأمير؟ قال: هذا عبد الله بن عمر، وصدق، كان أعلم بالله منه. فقال: بذلك أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Wannan kuma ana fada ne bayan mun gama can cewa hadisan da suka zo cewa la tuqaddimu sauman yawmin aw yawmain, kara yi azumi a kaddama da azumi kafin Ramadan, la yawm la yawmain. Ana nufi wannan wanda dama ba shi da wani azumi, ba shi da azumin da ya jibinta yinsa, kama azumin Alhamis da Litinin, ko kuwa ina da wani azumin da yake yinsa, ya sumu yawma wa yaftur yawma, irin azumin Annabi Dawud. To she ya yi kawai ya bar azumi ne dob da wannan ƙarshen Sha'ban ne ɗauko azumi. To mun ce wannan nahayi ake magana, duk nahayin da ya zo a kansa ake magana. Ko da yake babu lokaci, za mu zo mu gaya maku manyan malaman da suke azumi na ƙarshen Sha'ban da dalilansu, da wanda kuma ba su azumi.
Suna gan inkari ne. Ku tuna sati mai zuwa a fada hujjajinsu, kowa da hujjansa. Na ba da kuna gane wannan zancen. To an gama wancan kenan. Da Allah ku tuna mu a za a kafa hujja, don Imam Ahmad yana daga cikin wanda suna gan cewa ba laifi in kana da bukatan azumi, kana azumi Alhamis ko Litinin ko azumi Annabi Dawud, to in ka zo zaka iya yi, ba laifi. To amma manyan malamai kamar su Imam na Maliku da sauransu kuma suna gan cewa a tsaya, tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yi azumi shakku, kar mu zo mu yi azumi mu ware kanmu cewa kama mun iya yi ne. Za mu zo mu fada maganganun manyan malamai akan wannan, Allah ya sa mu dace. Shi kuma yana magana abin da ya shafe mu a nan kasan da sauran kasan. Shi mutum da ya gan wata ko mutum biyu za a yarda yin azumi, yanda in ka zo kowa ce an gan shi, an gani mabulin majhur, an gani fa'ilin babu, an gani. Ai muna neman fa'ili, wa ya gani? Shi ce hadasan babu shahadatu rajulaini, mutum biyu sun ba da shaida an la ru'yatu hilal Shawwal, cewa watan Shaban ya saya. Shin za mu karɓa ko ba za mu karɓa? Ko na ku Shawwal da nahu me kace? Eh, Shawwal namu gaskiyan ku. Yace shahadatu rajulaini an ru'yatu hilal Shawwal, mutum biyu ana cikin Ramadan tiriyan tiriyan tiriyan, she mutum biyu sun zo sun ce sun gan wata jiya, gobe a tashi a je sa a yi sallah kenan, watan Shawwal ba karman sallah. Ya ce za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Kuna gane karatun? Ya shafe wannan abin, ya shafe mu a nan da gingimin za su kyace tashi. A yanzu zancen ganin wata, a zancen wata, ganin wata dole ne, umarni ne da Allah da manzansa cewa a duba wata. Wanda yake shagala, wani baya iya bambanta da makekin tabaro da makekin tauraron da wata. Ina cikin gari, mutum da baya iya bambanta dawa da gero a ganye. Akwai yaran da ka fito da shi nan kawai ka ce wannan ganye menene ne wannan, ka ce ga gero da dawa, i bambanta maka, wallahi zai ce bai sani ba. Yanzu ka tambayi wani yanzu wani wata muke, watan aji ne, she ta ce mai June, wa ya iya wannan, amma watan mai muke cikin aji ne bai sani ba. To don me wannan mutum ya doki azumi ya jin yunwa? Allah Allah yake so a gan watan. Mu kuma watan wata ne mai albarka, akwai sako Allah ciki, akwai daren Lailatul Qadari, akwai abubuwan da ba ana son dace. Kawai mutum ya zo shi Allah Allah yake so a sha ruwa ko a fara da wuri a gama da wuri. Wannan ba shine ibadan ba. Mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma ne da muke da gata ranar tashin kiyama. Mu ne ƙarshen al'umma, mu ne farko wanda za mu shiga aljanna. Mu bi shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam. Al'umman da suka wuce baki ɗaya daga Annabi Nuhu zuwa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a doki yan aljanna rabin su. Daga Annabi Adam zuwa manzo Allah za a doki yan aljanna rabi a cikin su, sauran rabi duk al'umma manzo Allah za a ɗauka. Ma'anan daga Annabi Nuhu zuwa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen kirki a cikin su rabin su za a ɗauka, wanda ya shiga aljanna rabin su ne. Kuma al'umma manzo Allah rabin su su za a hada rabin nasa. Mafi yawan al'umma yan aljanna da za su shiga aljannan, mafi yawa wanda za su ci rabin aljannan al'umma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana an shiga aljannan, in kana gan aljanna ya cika, to in ka bincika ka ware yan aljannan, mafi yawa wanda suke ci aljanna rabin su baki ɗaya al'umma manzo Allah ne. In ka duba kuma sauran wanda suka rabin, to duk annabawa ne baki ɗaya al'umma su ne suka samu shiga. Amma rayuwar mu kamar rayuwar irin kajin gonan ne. Shekara 50 60 shi ga kana da typhoid, malaria, ga wannan yaron kullum a masa allura, a ringa masa allura, kamar kaji ne. Kuma al'umman da suka wuce a can, mutum kai shekara 1000 ba shekara 50 ina raye, shekara 200. To amma kuma Allah ya ce inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun wa huwa inu ka amsal lulu'i maknun jaza'an bima kanu ya'malun. In ka je lahira me ka yi ne? Ba dan gidan wani ko me ka aikata? Mu kuma ga shekarun mu kankane. Ka ga mutum ya kai shekara 60 zai tashi, ya tashi kamar rakumi, shi ya fara dafawa, ya tashi da sama, ya kusa tafiya kenan.
To amma son Allah yanda yake ma nabinsa, she ba mu wasu ibada wanda za mu kama waɗancan mu yi shekara kamar daidai da wancan azumi wanda ya samu dare Lailatul Qadr ƙwaya ɗaya, tankai azumi ne shekara dubunnai. Ka samu Lailatul Qadr sau 10, ai ka kama ibada na Nuhu. Shine wanzu a ringa wasa, kaga wani gyari ya zo wajen gidan sarki, an gani ya an gani haka ake gan watan ne. To zan tashi akan ganin wata. Duk wanda bai gan wata ba ya je kire ya ce ya gan wata, wala zai bayana lahira, za a yi bayana lahira. A nan za mu saya insha Allah.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.